Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya sanya hannu akan umarnin shugaban ƙasa wajen sauyawa ma'aikatar tsaron ƙasar suna. Shugaban hukumar lafiya ta duniya ya yi kira ga Isra'ila da ta daina azabtar da fararen hula da yunwa a Gaza. Hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya ta gurfanar da jagororin ƙungiyar Ansaru biyu a gaban kuliya bisa zarginsu da hannu a wasu hare-hare a ƙasar. To kowanne mahimmanci hakan ke da shi a yaƙin da ƙasar ke yi da ta'addanci?
Idan ana kama wayanda ake tuhuma da ta'addancin, ana gabatar da su, ana hukuntar da su, to na farko kaga dai an kawar da su, in dai misali aka ko ɗaure su ne. Na biyu kuma zai zan darasi ga ma wani wanda yake son ya shiga ayyuka irin wayannan na ta'addanci.
Har ila yau a Najeriya, ɓangaren tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya yi gargaɗi akan amfani da miyagun matakai don murƙushe 'yan hamayyar siyasar ƙasar da gwamnati mai mulki ke yi.
Kowa yana ganin yadda shi shugaba Bola Tinubu yake ta ƙoƙarin ganin cewa Allah ya kai mu zaɓen shekara ta 2027 babu wata muryar adawa a wannan ƙasa, domin dukkanin jam'iyyun adawa ba a taɓa shiga irin wannan yanayi ba inda ita jam'iyya mai mulki take amfani da wasu hanyoyi domin ganin cewa an samu rarrabuwar kai.
Akwai filinmu na gani muna hanya inda za ku ji matakin tantance wasu basuka da ke kan ofisoshin jakadancin Najeriya na ƙasashen waje da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ɗauka. To amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Shugaba Trump ya sanya hannu akan umarnin shugaban ƙasa wajen sauyawa ma'aikatar tsaron ƙasar suna. Da yake jawabi a ofishinsa, Mr. Trump ya ce sunan da ma'aikatar za ta koma yanzu zai daidai da yadda al'amura suka sauya a duniya. Sakataren harkokin tsaron ƙasar ya ce sauyawa ma'aikatar suna zai dawo da martaba da kimar mutanen da suka nuna bajinta a baya a ƙasar. Yana mai cewa idan aka sauya sunan komai zai canza a ma'aikatar. Akwai dai buƙatar majalisar dokokin ƙasar ta amince da wannan matakin. Ko da yake ana ganin ba za ta ki amincewa da hakan ba a kasancewar 'yan jam'iyyar Republican suke da rinjaye a dukkanin majalisun dokokin ƙasar biyu. Shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya ce bai kamata wasu bambance-bambance da ke tsakanin ƙasarsa da Amurka su janyo rikicin soji ba. Shugaban ya yi wannan jawabin ne a jiya a yayin da Amurka ta aiki da wasu ƙananan jiragen yaƙi zuwa Puerto Rico ƙari akan sojojin da aka jibge a yankin Caribbean.
President Maduro is obviously unhappy with the growing US presence in Venezuela's Caribbean neighborhood.
Wakilin BBC ya ce shugaba Maduro ko shakka babu baya jin daɗin abin da shugaban Amurka ke yi wa ƙasarsa.
His country, he said on Friday, is always open to talk.
Hakan ne sa a jiya ya ce yanzu ƙasarsa a shirye take ta tattauna akan abubuwan da Amurkan ke yi. Gwamnatin Trump dai ta ce tana murƙushe ƙungiyoyin 'yan daba ne waɗanda ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi suke kuma aikewa da su cikin ƙasarsa, wanda kuma ke sanadin mutuwar gwamman mutane. Shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi kira ga Isra'ila da ta daina azabtar da fararen hula da yunwa a Gaza. Akalla mutum 370 sun mutu saboda ƙarancin abinci mai gina jiki a Gaza tun bayan fara yaƙi da kuma ƙawanyar da Isra'ila ta yi wa yankin. Dr. Tedros ya ce wannan mummunan mataki ne da ba za a amince da shi ba. Tun da farko rundunar sojin Isra'ila ta lalata wani katafaren gini a cikin Gaza. Ta ce irin wannan ginin Hamas ke amfani da shi, to amma wani babban jami'a ƙungiyar ta Hamas ya musanta hakan. Hukumomin wato hukumar tsaron farin kaya a Gaza ta ce wasu hare-hare da Isra'ila ta kai a jiya Juma'a sun yi sanadin mutuwar mutane 42. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mahukunta a Belgium sun buƙaci Amurka da kada ta lalata magungunan hana ɗaukar cikin da aka jibge a wani katafaren ɗakin rumbun ajiya. Magungunan wanda kuɗin sai kai kusan dala miliyan 10. Hukumar USAID ce ta saye su musamman domin amfanin ƙasashen Afirka. Ta amma kasancewar an soke ayyukan hukumar, gwamnatin Trump ta yanke shawarar lalata su. Ministan harkokin wajen Belgium Maxime Prevot ya ce nan gaba za a tuntuɓi mahukuntan Amurka akan kada su lalata magungunan. 'Yan sanda a birnin London sun ce za su kama mutanen da suka nuna goyon bayan su ga ƙungiyar Falasɗinawa da aka haramta a wajen zanga-zanga da ake kyautata tsammanin za a yi a yau a wani dandali da ke majalisar dokokin London. 'Yan sandan sun ce suna da dukkan wata dama da za su kama mutane 1,000 muddin aka gudanar da zanga-zangar. Ana kyautata tsammanin za a gudanar da zanga-zanga a Edinburgh da kuma Belfast. Masu adawa da matakin haramta ƙungiyar wadda aka samar tun a watan Yulin da ya gabata sun ce gwamnati da 'yan sanda na ƙoƙarin hana zanga-zanga da za a yi akan abin da ke faruwa a Gaza.
So far, more than 700 people have been arrested and
Wakilin BBC ya ce kawo yanzu dai an kama mutane fiye da 700 Inda ake tuhumar 138 akan nuna goyon bayan su ga ƙungiyar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakila wasu suka ji a cikin labaran duniya, shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya ce bai kamata bambance-bambancen da ke tsakanin kasarsa da Amurka su haifar da rikicin soji ba. Ya bayyana haka a jiya Juma'a bayan da Amurka ta ce za ta aiki da jiragen yaƙi samfurin F-35 guda 10 zuwa Puerto Rico don ƙara yawan sojin Amurka da ke yankin Caribbean. Ga fasar rahoton Ian McWilliam.
A bayyane take cewa shugaba Maduro bai ji daɗin yadda Amurka ke ci gaba da ƙara yawan sojojinta a makwabciyar Puerto Rico ba. A jiya Juma'a ya ce ƙasarsa a koyaushe a shirye take ta tattauna. A farkon makon nan ne Mr. Maduro ya zargi Amurka da shirin amfani da ƙarfin soji wajen sauya gwamnati a ƙasar ta Venezuela. Sai dai shugaba Trump a jiya Juma'a ya ce maganar da ya yi bata shafi sauya gwamnatin ƙasar ba. Ko da yake ya nuna shakku kan halarcin gwamnatin shugaba Maduron, wato yana magana ne akan zaɓen shugaban ƙasar Venezuela da aka yi a bara. Gwamnatin Trump dai ta ce ta tura da kayan yaƙin ne zuwa yankin na Caribbean domin murƙushe ƙungiyoyi da ke safarar miyagun ƙwayoyi zuwa Amurka, waɗanda suka yi sanadin mutuwar dubban Amurkawa da suka riƙa shan ƙwayoyin fiye da kima. Shugaba Maduro dai ya musanta zargin da Amurka ke yi a kan cewa yana da alaka da ƙungiyoyi masu safarar miyagun ƙwayoyi.
A gaida Raliya Zubairu da fasar rahoton Ian McWilliam. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya ta gurfanar da jagororin ƙungiyar Ansaru biyu a gaban kuliya bisa zarginsu da hannu a wasu har-hare a ƙasar. Makonni 3 da suka gabata kenan bayan da hukumomin Najeriya suka sanar da kama mutanen biyu waɗanda ake zargi da hannu a kitsan munanan har-hare a faɗin ƙasar. Mutanen biyu su ne Mahmud Usman da aka fi sani da Abu Bara'a da aka bayyana a matsayin sarkin Ansaru, tare da mataimakinsa Mahmud Al-Najeri da aka fi sani da Malam Mamuda. Dr. Kabiru Adamu mai bincike ne akan lamuran tsaro a yankin Sahel da Sahara ya yi wa Zubairu Ahmad ƙarin bayani game da wannan lamari.
So na farko dai akwai shimfiɗa na doka wadda Najeriya take da shi wadda yake bai ma dama a hukuntar da waɗanda ake tuhuma da laifin ta'addanci. Akwai wannan doka da aka yi ma gyara shekara 2022 na ta'addanci, wato Terrorism Prohibition and Prevention Act amended 2022. Na ɗaya kenan. Na biyu, hukumar bincike na cikin gida wato SSS kenan ta cancanci yabo tunda shi wannan wanda yake riƙe da ragamanta yanzu ya hau, muka ga an fara gabatar da masu laifi irin wayannan da niyyar a hukuntar da su. Shi Attorney General Federation na ƙasa shi ma yana yunkurin tabbatar da cewa an hukuntar da irin wayannan masu laifuka. Gabatar da wayannan mutanen nan biyu wanda ake tuhuma da ta'addanci kusan ya saje da manufar ita wannan gwamnatin da take kai.
To kamar dokta, waɗanne laifuka ne ake tuhumar su da aikatawa?
To ababe kusan uku ne waɗanda muke da masaniya a kai. Na farko shine sun shugabanci ƙungiyar ta'addanci. Na biyu shine sun tattara kuɗaɗe wurin taimaka ma ta'addanci. Sai kuma ƙoƙarin ɗaukan sabbin mayaƙa ma wayannan ƙungiyoyi da kuma yunƙurin da suka yi na kai hare-hare, ta yadda taimaka ma kai hare-haren da kuma kai hare-hare a wurare da yawa a Najeriya, ciki har da harin da aka kai ma wannan gidan yari na Kuje wanda ke birnin tarayyar Abuja.
Game da abin da ya shafi yaƙi da ayyukan ta'addanci haka da ake samu a Najeriya, wani muhimmanci kenan za a ce wannan tuhumar da aka yi musu da kuma shirin gurfanar da suke da?
Kamar yadda nake, akwai dokoki da ƙasa take da shi na yaƙi da ta'addanci, kuma muhimmi a ciki shine shi wannan doka na ta'addanci da aka yi ma gyara shekara 2022. Kuma manufar doka dama shine a hukuntar kuma ya zan hannunka mai sanda ga wani wanda zai yi irin wannan laifin. To idan ana haka, ana kama wayanda ake tuhuma da ta'addancin, ana gabatar da su, ana hukuntar da su, to na farko kaga dai an kawar da su, in dai misali aka ko ɗaure su ne. Na biyu kuma Zai zan darasi ga ma wani wanda yake son ya shiga ayyuka irin wayannan na ta'addanci.
Ba yanzu ne aka fara irin waɗannan shari'o'i a Najeriya ba. Ya kuke kallon kila irin lokacin da za a iya ɗauka ana gudanar da wannan shari'a ɗin idan har an soma ta?
To, ya danganta gaskiya da ababe da yawa. Akwai abu muhimmi, matsalar da ɓangaren shari'a ke ciki a Najeriya ya wuce hurumin wanda ya gabatar da su masu laifin. Abu na biyu shine irin ƙungiyoyi wanda suke sa ido akan haƙƙi na ɗan adam, wato human rights concerns. Abu na uku, gaskiya Najeriya akwai matsala na shi tattara shaidu da kuma adana shi. Sai kuma yiwuwar cewa akwai ƙasashe waɗanda suke da wani muradin da suke son su cimma, wanda za su yi amfani da hanyoyi na diplomasiya su sa ido kuma su yi manufa misali wadda zai hana a hukuntar da wayannan a cikin sauri da lokacin da ake buƙata.
Dr. Kabiru Adamu kenan, mai bincike kan lamuran tsaro a yankin Sahel da kuma Sahara. To da muka leka fagen siyasar Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnatin ƙasar da ta guji yin amfani da miyagun matakai don murƙushe 'yan hamayyar siyasar ta. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya, wanda shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa ta PDP a zaɓen shekara ta 2023, ya ce gayyatar da 'yan sanda suka yi wa tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma wani jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC Malam Nasir El Rufa'i da wasu hare-hare da aka kaddamar kan wasu masu bambancin ra'ayi da gwamnatin ƙasar tamkar wani tsararren farmaki ne mai matuƙar haɗari ga 'yan adawa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma jagoran hamayyar siyasar ƙasar Atiku Abubakar ya bayyana damuwa game da wasu take-take da yake ganin kamar wani kisan mummuke ko bita da kulli ne ake yi wa mutanen da suka yi hannun riga da ra'ayi ko goyon bayan gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Abdulrashid Shehu Sharaɗa, mataimaki na musamman kan kafafen yada labarai ga tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar, ya ce wannan batu a bayyane yake ƙarara.
Al'ummar Najeriya kowa yana ganin yadda shi shugaba Bola Tinubu yake ta ƙoƙarin ganin cewa Allah ya kai mu zaɓen shekara ta 2027 babu wata muryar adawa a wannan ƙasa, domin ka kalla cewa za ga dukkanin jam'iyyun adawa a wannan ƙasa a yanzu ba a taɓa shiga irin wannan yanayi ba, inda ita jam'iyya mai mulki take amfani da wasu hanyoyi domin ganin cewa an samu rarrabuwar kai, domin ganin cewa an samu rashin fahimtar juna a cikin waɗannan jam'iyyu. Kaga abin da ya faru da tsohon ministan shari'a na ƙasa a jihar Kebbi, inda aka kai mishi hari na 'yan bangar siyasa wanda ya raunata magoya bayan ADC da dama satin da ya gabata. Haka kuma akwai taron dattawa na jihar Katsina bisa jagorancin Usman Bugaje wanda suka kirawo domin su tattauna matsalar tsaro na jihar Katsina, sai ga shi ma wannan taro an turo 'yan bangar siyasa domin hana wannan zama.
Matsalar ba a nan kaɗai ta tsaya ba, a cewar mai magana da yawun Atiku Abubakar.
Abin da ya faru kwana-kwanan nan da ya ƙara jan hankalinmu muke ganin abin ya yi yawa ko kuma yana nema ya wuce gona da iri shine irin abubuwan da suka faru yayin taron jam'iyyar ADC wanda shi mai girma tsohon gwamna Malam Nasiru El-Rufai ya jagoranta, ga kuma jami'an tsaro suna gani wanda a gabansu aka turo wasu mutane waɗanda suka zo suka tada zaune tsaye a wannan taro. Babu wani mutum guda ɗaya da nake magana har yanzu da aka kama ko kuma ake tuhuma akan wannan batu. Sai ga shi abun kunya, ita hukumar 'yan sandan Najeriya ta gayyato Malam Nasiru El-Rufai da kuma sauran 'yan jam'iyyun adawa domin su amsa wai tambayoyi.
Sai dai Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya, ya ce bai ga abin ƙorafi ba a nan.
Domin na ɗaya dai babu wanda a gwamnatance ko kuma wasu jami'an gwamnati da aka ga sun yi wani abu na musguna wa wani ɗan adawa. Gayyatar 'yan sanda wannan ba abu ba ne wanda za a ce wai musguna wa mutum, domin kowa ya ji kalaman da shi tsohon gwamnan Kaduna ya yi bayan wancan taro nasu da suka yi a Kaduna. Sannan kuma kowa ya ga irin abubuwan da suke na yawo da mutane da makamai da sauransu, wanda dole doka ta ɗau hukuncinta. Sannan sauran magana da ya yi na abubuwan da ya faru a Kebbi da kuma a jihar Katsina wajen wani taro na dattawa, wannan abu ne wanda Babu wanda zai ce wai ga hannun gwamnati ko kuma wani jami'in ta a ciki. Kuma idan mutane ba su manta ba, a ƙarƙashin gwamnatin da shi mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya jagoranta da kuma shi yanzu tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai, kowa ya san abubuwan da suka faru a ƙarƙashin shugabancin su, wanda babu irin musgunawa 'yan adawa da ba a yi ba, babu irin abubuwa na tozartawa da kuma cin zarafi waɗanda ba su faru ba.
Masana harkokin siyasa dai na ganin ya zama wajibi ɓangaren gwamnati mai ci da na 'yan adawa su riƙa sara suna duban bakin gatari a takon rawar da suke yi a fagen siyasar Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu a Abuja, Najeriya ƙarfe 7 ne saura kwata, haka lokacin yake a Tilaberi ta Jamhuriyar Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar mahukunta a Belgium sun buƙaci Amurka da kada ta lalata magungunan hana ɗaukar cikin da aka ajiye a wani rumbun ajiya. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce tana tantance wasu basuka da ke kan ofishin jakadancin ƙasar da ƙasashen waje, bayan shugaba Bola Tinubu ya ba da umarnin fitar da ofisoshin daga halin ƙarancin kuɗin da suke ciki. A baya bayan da ne ma'aikatar ta ce ofishin jakadancin na Najeriya suna cikin wani hali saboda matsalar ƙarancin kuɗi, abin da ya sa suke gaza biyan albashi da biyan kuɗin lantarki da na ruwa da intanet da dai sauransu. To a yau a cikin filinmu na Gane Mini Hanya, ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Maitama Tuggar a zanta wasu da Muktar Adamu Bawa ya fara da bayani akan wannan mataki.
Alhamdulillah, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a saki kuɗaɗe da ake bin ofisoshinmu na jakadanci da ke ƙasashe daban-daban. Wannan basussuka kuma mafi yawanci za ka tarar su ma'aikata ne wanda suka yi aiki a wannan ofisoshin, wasu su da dama sun riga sun dawo. Saboda haka ba ma bashi ne na kwana-kwanan nan ba. Akwai na kwana-kwanan nan, amma akwai wanda daɗaɗɗen bashi ne, su ne aka ce a biya. To abin takaici kuma shine sai muka ga ana coge, ana zuƙu, sai aka kafa kwamiti na musamman da zai duba ya bi diddigin abu, ya tantance, ya tabbatar da cewa kuɗaɗen da aka ba da izinin a biya ɗin nan lalle kuɗaɗe ne da ake bin bashi. To ana kan wannan, amma kuma sai ake samun ƙorafe-ƙorafe saboda akwai wasu kusan sun kusa ritaya suke son su ga sun rufan ma wannan kuɗaɗe. Mu kuma tunda gwamnati ce wanda ta yi alƙawarin cewa duk abin da za ta yi, za ta yi shi bisa kan ƙa'ida kuma za a bi gaskiya, shi yasa ake tantancewa. Kai akwai wanda ma ƙaramin ma'aikaci ne ya bar ƙasar da ya aiki ya dawo nan, a sunansa sai aka sa wa yana bin bashi kusan ko dala 40,000 ne. Shi da kansa ya je gaban kwamiti ɗin ya gabatar da kansa, ya gabatar da takardunsa, ya ce a'a, wannan ana so a yi amfani da sunansa ne a yi sata. Shi kuɗin da yake bi dala ko 4,000 ne. Saboda haka kaga lalle kafa wannan kwamiti da aka yi da yake tantancewa kuma yake bin diddigin wannan basussuka yana matuƙar amfani.
Kamar suwa kuke zargi da wannan yunkuri haka na arin gizo da cogen kuɗi?
Shi ne ce maka mafi yawanci kusan yunƙurin da muke gani shine wanda sun kusa su bar aiki, sun ci da zuci, suke son su yi ƙoƙarin yanda za su zuge kuɗaɗe sannan kuma su tafi ritaya. To kuma shi yasa mu kuma muka dage, muka haƙiƙice, muka ce a'a, dole ne a bi gaskiya, a bi diddigin abu. Ba wai an ce ba za a biya ka kuɗaɗen ka ba, tunda gashi shugaban ƙasa ya ba da izini wannan kuɗaɗe an sake su a biya basussukan nan. Amma fa dole sai an bi ƙa'ida, sai an bi gaskiya. Duk basussukan nan da ake bi suna nan a rubuce a takarda a wannan ofisoshinmu na jakadanci. Idan ka zo ka ce ga abin da ake biya, aka bi aka duba takardun da ke ofishin jakadanci, aka ga cewa eh lalle kana bin wannan bashi, kuma bashi ne a zahirance da takardu da za su nuna cewa kana bi, za a biya ka. Amma kawai ka yi shaci faɗi Ka ce kawai kai ga abin da kake so a biya ka, ko kuma a yi wani tsari na musamman a rubuta kawai a takarda a nan, alhali kuma a can ofishin jakadanci babu shi, kaga wannan ba zai yiwu ba.
Shin yaya wannan matsala haka ta ƙarancin kuɗi ke shafar ayyukan ofisoshin jakadancin Najeriya?
Tana shafan ayyuka ƙwarai da gaske, domin shi harka na jakadanci kaga dole sai da walwala, cuɗanya da tafiye-tafiye a ƙasar ma da kake aiki ba zai iya yiwuwa ba sai in akwai kuɗaɗe isassu. To an zo an tarar kuma cewa tun ma kafin mu fara wannan aikin, wasu ofisoshin na jakadanci suna da basussuka a kansu da dama. Wani kuma za ka ga ba wai bashi ne wato na kwana-kwanan nan ba, ya daɗe kuma yana ta girma yana ta girma. Wasu kuɗin haya ne ba a biya ba, wasu maiwa an yi wasu abubuwa ko kuma kuɗaɗen lantarki da ake bi a ƙasar ba a biya ba, ko wani haraji, sannan kuma da ruwa a kansa yana ta girma yana ta ƙara yawa. To duk irin wannan abubuwan kusan su ne muka zo muka gada. To kuma sai ya kasance da na zo ma nan na fara aiki, abun mamaki shine muna da ofisoshin jakadanci 109 a duniya. Da na zo na tarar cewa kuɗin da ake sawa wannan ma'aikatan a budget bai kai yawan kuɗin da ake ba wa ofishin NYSC ba na bautar ƙasa. Kaga ai wannan bai dace ba. In ka duba duk sauran yawancin ƙasashe zaka tarar cewa ma'aikatar harkokin ƙasar waje in ba ita ne na ɗaya ba to ita ne na biyu a mahimmanci.
Lallai wani zai mamaki ya ce to in haka tana faruwa, ashe Najeriya ba ta ba harkar hulɗa da ƙasashen waje muhimmanci kenan.
Abin da ya ta faruwa wato tun kafin wannan gwamnatin, kaɗan da kaɗan da kaɗan ake ta wato zabge ainihin ayyukan da suke ƙarƙashin hurumin ma'aikatar harkokin ƙasan waje. Wasu ma'aikatun da wasu ofisoshin suna janyewa, suna shiga suna mata karan tsaye, su shiga su yi dumu-dumu a harkokin da ba nasu ba ne, da ya kamata a ce ita ma'aikatar harkokin ƙasar waje ita ne akan gaba akan wannan harkokin. To kusan shine ya ƙara wato rage darajar ita ma'aikatar harkokin ƙasar waje. Sai a dinga ganin kaman duk ma'aikatar da ba ta kawo kuɗin shiga mai yawa to kusan bai kamata a bata muhimmanci ba. Duk abin namu sai ya dawo wato iya adadin yawan irin kuɗin da kake shigowa da su, kuɗin shiga shine iya darajan ka da muhimmancin da za a baka, wanda kuma a harkar gwamnati ba daidai ba ne, bai kamata a ce shine kusan zai zama abin da za a dinga auna ma'aikata da shi ba, a ce wai kuɗin shiga nawa kake kawowa ƙasa shine za a yi amfani da shi a ce eh ko kana da muhimmanci ko baka da muhimmanci.
Honorable Minister, shin yaya alakar wannan matsala ta ƙarancin kuɗin nan da kuma batun naɗa jakadun Najeriya a ƙasashen waje wanda har yanzu gwamnatin ku bata yi ba?
To, da farko kan gaskiya kamar yanda shi shugaban ƙasa bai ma ɓoye ba ai. Ya ce ana tsumi da tanadi tukuna kafin a tura jakadun nan, kuma babu amfanin a tura jakadu ba a ba su makamin aikin ba. Makamin aiki kuma da nake magana shine kuɗaɗe. Don haka kaga idan aka tura jakada, yana da kyau alal haƙiƙa a ce akwai kuɗaɗen da kuma za a samu a yi wannan ayyuka. Musamman kuma abin da ya shafi canji da kuɗaɗen waje. Don yawanci kuɗaɗen duk ko ina ka je a duniya, kuɗin da ake da jakadunmu suke kashewa suke ɓatarwa kuɗin waje ne. To kuma sai ya kasance an samu wato matsalar canjin kuɗaɗen da kuma ma kuɗaɗen ƙasar wajen da ƙasar take da su gabaki ɗaya. Saboda haka sai da shugaban ƙasa ya mai da hankali wurin gyara wannan bambancin canji da kuma yawan kuɗaɗen ma da muke da su na ƙasashen wajen, wato reserve. To sannan kuma ake wannan maganan yadda za a yi a tura jakadu.
Yanzu yaushe shugaba Tinubu zai naɗa sabbin jakadun nan?
Ya ce yana dubawa saboda abubuwa ne suke da muhimmanci, suke da kuma suke haɗa kuma da wasu abubuwan, sai ya auna ya ga menene ya fi muhimmanci a lokacin da ake so a yi. Misali kaga banda maganan exchange rate, akwai kuma zancen kuɗaɗen da Najeriya take asaransu wurin shigo da mai a karya farashin man. In ba manta ba, abin da ya fara yi da ya shigo shine ma ya cire wannan kuɗaɗen da ake amfani da su ana karya kuɗin man fetur don ya yi rahusa, wanda abu ne wanda ƙasar ana tafe ana tafe har ya kai ga lokacin da babu kuɗin da za a iya amfani da su ana ba da wannan tallafin ana karya kuɗin man fetur. So cire wannan ɗin shi ya jawo kuma ake ta tara yawan kuɗaɗen da za a dinga amfani da su wurin wasu abubuwa da suke da muhimmanci. Saboda haka sai shugaban ƙasa ya duba ya ga to za a yi amfani da wannan kuɗaɗe ne ta fannin lafiya ko samun ruwan sha ko samun magunguna ko kuma ayyuka na more rayuwa da makamantansu.
Tun zuwanka ofis ka ƙudiri aniyar mayar da ayyukan ma'aikatan ta harkokin ƙasashen waje da kuma ofisoshin jakadancin Najeriya zuwa tsarin zamani na dijital, yadda gaba ɗaya za a daina aiki da takarda da biro. Shin zuwa yanzu wani mataki ka cimma?
Yanzu wannan abu ya yi nusa. Yanzu a cikin wannan ginin ofisoshi da dama suna amfani da wannan na'ura, wato digital, da kusan ba sai an yi amfani da takarda ba. Kuma da yake ma'aikata ce da take da ma'aikata da yawa da suke yawan tafiye-tafiye, kaga aikinsu ba zai durƙushe ba don sun yi tafiya. Daga nesa ma in ka hau kan kwamfuta za ka iya aikin, za ka iya ba da izini ko kuma ka ba da naka input ɗin domin aiki ya ci gaba. Saboda haka yanzu mun riga mun fara da wannan. Sannan kuma akwai tantance takardu da ake yi da ake kira notarization and legalization of documents, wato yadda za a tabbatar da sahihancin takardun da suka fito daga Najeriya, ko da na makaranta ne ko kuma zancen aure ko kuma na wani kwangila da kwantiragi da za a yi na kasuwanci da sauransu. A ofisoshin jakadancinmu ne suke wannan. To wannan ma muna so mu mai da shi ya kasance ya koma digital, wato ta na'urar kwamfuta da yanan gizo da sauransu.
Ko wannan aiki zai ƙunshi mayar da wasu muhimman bayanai haka na gwamnati da ake taskacewa, waɗanda mai yiwuwa asalinsu a sigar takarda suke, a juya su zuwa tsarin dijital ɗin da latironi?
Ba shakka duk za a mai da su yadda komai zai in ya koma digital zai fi sauƙi. To da haka da haka ne kuma kusan ayyukanmu da abubuwan da ya kamata a ce muna kulawa da su da dama da aka ƙwace za mu dawo da su a dinga yi. Kuma ita wannan ma'aikata wato an yi ta ne dama tun fil azam ya zamana ita ne take da tarihin harkan jakadanci. Idan abu ya faru, saboda wannan tarihin za ta iya aunawa ta ba wa gwamnati da shugaban ƙasa shawaran da ya dace cewa ga hanyar da za a bi a warware abu ko kuma a samu mafita. To amma sai ya kasance wasu suna shigowa hurumin da ba nasu ba. Yake ta wasu ma'aikatun ko wasu ofisoshin. Shi yasa za ka ga wani lokaci an ɗau shawaran da bai dace ba saboda ba a bari wanda ya kamata a ce sun yi wannan aikin suna yi ba. Abu ne kuma an daɗe shekara da shekaru kamar yadda na faɗa, ba wai a ƙarƙashin gwamnatin nan ba, yana ta faruwa, ana yi tafiya, ana abun yana ƙara, matsalar tana ƙara ƙaruwa. To amma yanzu alhamdulillahi ƙoƙarin da muke yi kenan mu dawo da martaban wannan ma'aikata, domin in abu ya faru ba daidai ba, in aka samu matsala a lokacin ne za a tuna cewa wannan fa hurumin ma'aikatan harkokin ƙasan waje ne. Amma a lokacin da ya kamata a bari ma'aikatar ƙasan wajen ta yi aikinta, za a zo a yi kane-kane a hana ta yin aikin.
Wani amfani Najeriya za ta samu da wannan ƙudiri naka?
Aiki zai fi tafiya daidai, sannan kuma zai ƙara ƙarfafa danƙon zumuncinmu da sauran ƙasashe, zai taimaka wa kasuwanci, zai taimaka wa tallafi da Najeriya take samu daga wasu ƙasashen, zai kuma ƙara ɗaga martabar Najeriya da kuma 'yan Najeriya da suke mazauna wasu ƙasashen.
Ministan harkokin wajen Najeriya Ambassador Yusuf Maitama Tuggar kenan. To masu sauraro, idan kuka leƙa shafin na bbchausa.com akwai labarin da muka wallafa muku. Akwai labarin wasanni da kuma labarin da muka wallafa da ke cewa abubuwan da ke sa ku ga jini a bahayanku da kuma dalilan da suka sa dala ke rasa kimarta a duniya. Akwai labarin da muka wallafa da ke cewa me yasa Tinubu ke yawan yin tafiye-tafiye.
Da kuma babban labarin ma a shafin wanda ke cewa gwamnatin Tinubu na ɗaukar matakan murƙushe 'yan hamayya, in ji Atiku Abubakar kenan. Wasu daga cikin labaran da suke wannan shafi kenan. Kuma duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma nan da minti 30 za mu sake dawo a cikin shirinmu na hantsi. A madadin Raliya Zubairu da ta shirya shirin, Launu Sulaiman ya haɗa mana sauti, Aisha Sharifa na ke cewa sai an ji ku.